So abin da ya sa na katse shi ne ina so na indicating muku. Yanzu kun ga kasuwan wannan wajen ai shine na ce muku mene? Shine na ce muku ga yanda kasuwan ya buɗe, ga kuma yanda kasuwan ya buɗe ya kulle. Tun da farko na gaya muku, kullum in kana so ka yi research ko kana so ka yi analysis, to ka fara fahimtar mun yi candlestick da ku, muka yi opening price da closing price. Ga yanda kasuwan ya fara buɗewa, da ya zo ya tashi zuwa nan sai ya kule. Kun fahimta? Da ya kule, da kasuwan ya taso ya sauko, sai kuma ya sake hawa sai ya sauko, sai ya sake hawa ya sauko, ko ya sake hawa, gashi ya sauko nan ya ɗan yi wasa ya sauko. So yanzu kun ga me? Tun da ya zo ya taɓa nan, kasuwan haka zai koma sama, zai koma. An fahimce ni? So shine abin da muke faɗa. So ina ta maganan support and resistance, support and resistance. Menene support? Menene resistance? Initial shine yanda kasuwan ya fara buɗewa, da candle ɗin farko ya fito shine ake cewa initial. Sai kuma ya je nan shine resistance, shine yanda okay, farko ga resistance ɗin, candle ɗin farkon da ya buɗe ai a nan ya mutu, candle ɗin farko a nan ya mutu. Sai ya dawo ya ja, sai ya sake hawa, sai ya zo nan sai ya sake forming mene? Resistance. To kun ga tun da ya yi forming resistance, wannan shine all time high, hawansa da ya yi na ƙarshe sama. Sai ya dawo. Kun ga da ya zo ya taɓa nan, da ya zo ya taɓa wannan support ɗinmu sai ya sake hawa. In ya zo duk inda ya taɓa wannan layin sai ka ga ya kasuwan ya sake komawa sama. In ya je sama zai dawo sai ya taɓa wannan layin sai ya koma sai ya taɓo support sai ya sauko. So kasuwan a cikin nan yake tafiya, shine mene? Ranging market kenan. Kun fahimta? Kasuwan a cikin nan a in kun lura duka yake tafiya a cikin wannan layuka guda biyun. Kun ga ai bai wuce su ba, sai da ya zo nan ne sai aka samu breaking, aka yi breaking ɗinsa aka sauko. Wato buyers sun yi ƙarfi kenan nan, sai aka breaking sai suka sauko, aka sake breaking sai aka sauko. Ina fata kun gane. So da aka samu wannan aka sauko, aka sake hawa aka sauko, yanzu gashi ya taɓa nan. In kun lura ai ya zo ya taɓa wannan layin, wannan layin namu. So da ya taɓa yanzu kasuwan zai koma sama, ko ya tsaya a nan ko kuma kasuwan sai tafi ya harba ya je me? Ya je wancan all time high yanda da kasuwan ya je kenan. Tunda da kasuwan ya zo nan wurin, tunda ai gashi a nan ya zo. Kun gane? Kasuwan ya zo. So ko ya dawo nan ko ya tsaya a nan, tunda kai dai ba za ka tsaya har ya zo nan ba, za ka gudu. Tunda kai scalper ne, abu ƙalilan kake nema. So yanzu a nan kun ga yadda kasuwan a ciki yake ta tafiya. Sai na mana bayani na ce to yanzu kamar yadda kasuwan yake nan, da ya zo ya taɓa wannan gurin sai a ce bai koma saman ba, a'a sai ya dawo sai ya fasa nan. To tun da ya fasa nan ɗin nan ka gudu, saboda me yasa? Da a iya ruging ko kuma ya dawo ya ta ƙasa ya ta ƙasa, kaga kai kuma aka yi asara. Sai yasa ake saka stop loss, ake amfani da bot. To amma kun kalli time code yana taɓa wannan layin sai ya me? Sai ya gudu. Dama me? In kun lura nan muna da wata me? Muna da wata support. A wannan wurin muna da wata support. A nan muna da wata support. Me ake nufi da support? Yanzu kun ga duk inda ya zo ya fasa wannan na biyun to ka gudu. Duk inda ya zo ya fasa wannan na biyun ka gudu. Ana son shi support shine wurin da kasuwan yake zuwa ya taɓa ya koma. In ya zo ya taɓa ya koma. Gunda in ya koma kuma ya buga yake dawowa shine ake cewa resistance. Kun fahimta? So shi kuma nan initial nan shine yanda kasuwan candle ɗin ya fara buɗewa daga farko. So tunda daga gun ya buɗe, yanzu kun ga ai nan kasuwan ya zo ya taɓa ya koma, nan ma ya zo ya taɓa ya koma, nan ma gashi ya taɓa ya koma. Kun ga muna da me? Wannan ya zama support. Sannan kasuwan da ya zo nan sai ya kule, shi ana kiransa resistance. To amma da ya dawo nan kuma kasuwan sai wannan layin wannan sai ya zama shi ma support na biyu. Shi ma kaga da ya taɓa nan sai ya koma. Amma kuma nan da ya taɓa sai to nan wannan candle ɗin akwai gurin da yake a support, akwai wurin da yake a resistance. Kun fahimta? So tun da yana a haka, Yanzu kasuwan kun ga ai yanzu da ya zo nan gashi ta zo ta taɓa wannan layin, tana taɓa wannan layin, ga kasuwan ta koma sama. Da ta ɗan koma sama, gashi yanzu tana ɗan saukowa. To tana jira ne yanzu, tana zuwa tana ƙara taɓa wannan layin, kasuwan zai yi shooting haka sama. So kai kuma sai ka tsaya a target ɗinka, kasuwan da ya zo nan yana taɓa layin nan kawai sai ka siya, sai a tashi da kai. Shine na lissafa mana wanda idan ka siye ta daga nan, ka siya maybe yana zuwa, tunda yanzu ai gashi tana dawowa. Ga kasuwan na dawowa. Kun gani? Ga kasuwan da ya dawo nan ne, yana taɓawa kuma zai harbu. To kai in ya harbu ko a nan ka tsaya, kana da mene? 126%, wato kaso 126 a cikin abin da ka saka. So ka ko nawa ka saka ya ninku maka. To shine fa yanda ake ɗan scalping, ka ɗan samu ɗan percentage ɗinka ka ware. Kun fahimta? So in har ka iya wannan, to ka gama da trade, saboda me? Ka riga ka fahimci support and resistance, sai kuma price action. So wannan shine gashi inda na zana muku layukan nan daga farkon trade ɗin har zuwa ƙarshe. Gashi daga nan farko har zuwa ƙarshe. To wannan ya bamu labarin ga yanda kasuwa yake tafiya. Kun ga a cikin wannan candle ɗaya da na biyu da na uku, sai candle na huɗu da yake can sama shine kaɗai wanda muke. Wannan kuma na ƙasan shine yanda ta fara buɗewa. To yana wuce wannan na biyun, to fa an samu matsala, ka gudu. Dole stop loss ɗinka zai zama yana wannan wurin. Kun fahimta? To wannan shine yanda ake executing, yanda ake gane. Tunda yanzu kun ga da kasuwa ya je sama ya dawo, ya haura ya dawo, ya haura ya ɗan dawo, ya haura ya dawo, ya haura ya dawo, ya haura ya dawo, ya haura ya dawo. To yanzu yana dawo wannan kawai zai koma ne sai a haura da kai. Haka shine yanda ake mene? Ake analysis. Allah ya bamu sa'a.